سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بعد, bayan haka malam yayi maganganu da ciki da abin da ya faɗa, ina tsammanin ba buƙatar sai na yi muraja'an abin da ya faɗa. So amma da yake shi karatun nan ba da Hausa ake yi ba, da Larabci ne, shi kuma Larabci yana da ƙawa'i, yana da ƙawa'i. Dole wajen kiyaye ƙa'ida shi zai ba da daman a fahimci me mutum yake so ya faɗa. Dole mutum zai karanta Larabci ya zamanto munzabi, lalle ya zamanto kana karanta, domin ka karanta daidai shi zai gamsar da mu cewa ka san me kake karantawa. Amma in an samu kuskure a cikin karatun to za a samu matsala. Abu na farko, malam yayi magana akan al-intisab ila ahli sunnati. To wannan ba tare da na yi dogon sharhi ba, mu ma ahli sunna ne, al-asha'ira, wanda kamar yadda aka sani in ba shi an shiga dogon tarihi ba, shugabanmu al-Hasan al-Ash'ari a kansa ne aka fara samun wanda ake kiransa Ahlus sunna, shi ake kira da Imamu ahli sunnati wal jama'a. Duk wanda suka aru sunan Ahlus sunna yafawa suka yi, jelansa suke bi. Wannan tarihi ya tabbatar da haka. Sannan sai da ya shigo karanta salatul fati ya ce alhadi, bai ce alwawu da yake faɗa. To a nusukar malam ko baka sa alwawu din ba, to lallai nusukar akwai kuskure a ciki, domin ka'idar Larabci sai an sa wawun din, adafi ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa. Waye al khatim? Shine wannan alhadi din. To dole kai mai adafin sa ka sa mai wawu, wannan kuskure ne. Sannan sai yayi magana daga cikin wajen kusakurai lokacin da yake cewa Shehu Tijjani ya zo garin Tilmisana, sai yake cewa ila Tilmisana. Tilmisana ba sunan Larabci ba ne, tunda ba Larabci ba ne da zai ɗauki marifa ba, sai dai a ce ila Tilmisana, ba za a ce ila Tilmisana ba. Kuma in ka ce ila Tilmisana ka sa marifa, sai dai ka ce ila Tilmisani, saboda zuwan ma'arifa ba za ka ce ila Tilmisana ba. Sannan sai kawo sunan littafi, wani littafin ya ce Wardul Juyub, Wardu Aljuyub. To littafin ba haka yake ba, wirdu ne kuma ba aljuyubu ba ne, aljuyubi ne, saboda mudafun da mudafun ilaihi. Sannan abu na gaba, mala ya ce a cikin hadisin da ya ja daga ƙarshe, abdalu ma qultu ana ko abdalu ma aqulu ana, a ruwayar da ya kawo sai ya ce wannabiyina, wannabiyina, a wannabiyuna ne, saboda fa'ili ne, manzo Allah shine fa'ili. Qala wannabiyuna, su ma sun ci qalu. Sannan sai daga ciki yake cewa a gaba ya ce nassun sarihun sa'a subutu, a subutu ai masdari ne, nassin ana buƙatar shi zai tabbata, don haka sai dai zamanto nassun sarihun thabitun la subutu. Sannan kuma ya ce qat'iyyud dalali, ba zai zama qat'iyyu to na
A'a, ba dalali ya ce.
Ci gaba, ci gaba, kai kana.
qat'iyyud dalalati, ni dai yanda na ji kunni na. To wannan banda waɗansu saboda abubuwa da sauri mu shiga. Na farko ga Jawahirul Ma'ani yanda malam ya karanta. Na'am, wannan abin da ya karanta a cikin Jawahirul Ma'ani haka yake, amma matsalar ba karatu ba, gane ne ka karanta, a nan matsalar take. Abu na farko sai mu ga meye ra'ayin Shehu Tijjani. Tambayar da kila malam shi bai mana ba ma, wanda inda ya mana ana ganin za ta yi tsauri, an yi wa Shehu Tijjani radiyallahu anhu, shi mai littafin a cikin Jawahirul Ma'ani. Ga abin da yake cewa shafi na 140 a irin nawa kwafin. Bayan ya gama sai yake cewa to fa yaqulu idza kana hadha kama zukira, idan yanda ya zama na falalan salatul fati nan yanda kai ta faɗa, ya ce to ai fa yan bagil ishtigalu bihi aula min kulli dhikrin hatta alquran. Ya kamata to mutane su shagalta da salatul fati ne ma su bar Qur'ani. Qulna lahu, sai Shehu Tijjani ya ce muka ce masa bal, kar ka faɗi haka, tilawatul qur'ani aula, karanta alqur'ani shi yafi akan salatul fati, inji Shehu Tijjani, li'annaha matlubatun, domin karanta alqur'ani qira'arsa wani abu ne da aka nema shar'an, li'ajli al-fadl alladhi warada fihi, saboda falalan da ya zo, wa likaunihi asasu shari'a, saboda qur'ani shine usus na shari'a, wa bisatil mu'amala ilahiyya, kuma shine shimfiɗar da Allah ya shimfiɗa wa mutane a kansa za su yi mu'amala su gudanar da dukkan mu'amalolinsu. Shehu Tijjani ta kawowa sai ya ce salatul fatihin nan da ake magana an ce kai shin dole ne an ce kowa sai yayi? Sai Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake cewa wa amma fadlu salatin lati nanu bisadadiha, amma falalan salatin nan da muke kai, inji Shehu Tijjani muke magana a kansa, ya ce fa innaha min babi takhayyir la shay, babi ne na zabi, in ka ga dama ka yadda, in ka ga dama kar ka yadda, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bari, min babi takhayyir, babu wanda aka ce mai dole sai yayi salatul fati, in ji Shehu Tijjani. Sannan bayan Shehu Tijjani, barin tsallaka a shafi na 141, sai ya ce Shehu Sukarai sai ya tambayi Shehu Tijjani, to falalan salatin nan da kai ta faɗa, kai ta faɗa, walima lam yazkurhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li ashabihi, wai me yasa annabi bai gaya wa sahabbai falalan salatul fati ba?
Yanzu sahabbai su za a ce yanzu duk wannan falalan ya fi su kenan, yayi kaza. Sai Shehu Tijjani radiyallahu anhu ga amsan da yake bayarwa bayan ya kawo, sai ya ce huwa kama zakartu min tadifil a'mali li sahibiha, walakin kullu wahidin min as-sahabati alladhina ballaghu ad-dina. Ku sani duk wani sahabi da ya isar da addini wanda addini ya zo ta hanyar sa ne, inji Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya ce maktubun fi sahifatihi jami'a amali min man ba'dihi. Duk wani sahabi ko da kai salatul fati ka je kai tasbihi, falalan da aka faɗa ka yarda da shi din, to in kai ko da Allah ya baka wannan ladan, to sai ya ɗauki wannan ladan kuma ya sa a cikin fefan sahabbai, saboda me? Ta hanyar suka samu wannan alkhairi. Dan haka babu yadda za a ce wanda ya karanta wannan salatin yana nufin ya fi sahabi ko ya fi wani abu, inji Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Kuma bayan haka Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake magana yake cewa sahabbai su sun riga sun samu dukkan falala. Menene falalan da suka samu? Yace shine as-sabqu bi suhbati nabi sallallahu alaihi wasallam. Zaman su da annabi ya riga ya shura komai da komai. A yau zaka iya zuwa, mala ya sani, zaka iya yin aiki na addini, ka gina masallatai da yawa, ka gina wanda sayyidina Abubakar bai gina ba, Sayyidina Umar bai gina ba. Ka gama gina wannan masallacin, zaka cika duniya da masallatai, Sayyidina Umar bai haka ba. Manzo Allah ya riga maka bayani, ya ce wallazi nafsi biyadihi law anfaqa ahadukum mithla uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nusayfa ko nasi ko nisfa. Manzo Allah ya ce da ɗayan ku zai ciyar da dutsen Uhud zinare bai kai rabin mudu na sahabi ba. Da haka da alkhairin da zaka yi, wannan alkhairi da ake, Shehu Tijjani ya riga ya yi istisna'i. Da haka kar ka ɗauko maganar sa gefe ɗaya ka karanta, a'a, ka ɗauko maganganun sa duka ka karanta. Sannan kuma a ciki malam yayi ta kawo bayani, shin salatin fati ana nufin falala ta fi Qur'ani ne ko kuma ta yi daidai da Qur'ani? To bari mu gani, shin Shehu Tijjani ya bambance Qur'ani da salatul fati? Ya bambance. Ga littafi wanda a cikin Jawahirul Ma'anin ma malam ya koma akwai wannan bayani. Sunan littafin Al-Faidur Rabbani fi Tafsiri wal Hadis lil Arif Billahi Sayyidi Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Wannan littafin na Shehu Tijjani ne. Shehu Tijjani a cikin littafin nan an yi mai tambaya irin wannan matsalar da ta damu malam, cewan shin cewan menene batun da ake yi na maganan cewan salati da Alkur'ani. Sai yake faɗa yake cewa ya ƙulu sayyidina, yana magana akan salatul fatihi khassa, ita kanta salatul fatihi din, was salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma magana akan falalan abin nan, a falalan salati gaba ɗaya. Shin wanda ya karanta su abdal min alqur'ani, wai salati ya fi alqur'ani? To bari mu ji amsar da Shehu Tijjani ya bayar radiyallahu anhu. Daga nan sai mu yi hukunci akan maganarsa. Shehu Tijjani yana cewa alqur'anu afdalu min kulli shay, title din ne, Qur'ani ya fi komai. Sai ya ce amma tafdilul Qur'ani ala jami'il kalami min al azkari was salati ala nabi. To ku ji nan kalman al azkar din ne ya kamata a yi mata aldalai. Mala ya ce an karanta ta fi dukkan azkaru da ya fi dukkan kauni. A karamakallahu sai an yi karina. Karina kuma mun sani malaman balaga sun faɗa karinan mu iri na wani iri biyu ne. Muna da karina lafaziya wanda za a ganta ƙarara, muna da karina haliya. Karina haliya wanda kai za ka hararo ta ne ta kwakwalwanka. Don haka ya za ka yi ka gano karina? Sai ka bi diddigin sauran maganganun Shehu Tijjani, sai ka gane ba yana nufin salatul fati ta fi Qur'ani ba ne. Wannan haka za ka yi. Shehu Tijjani yana cewa amma tabdilul Qur'ani ala jami'il kalam min al-azkari was salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairi min al-kalami fa amrun wadun awdahu min ash-shams. Falalan Qur'ani akan dukkan salati wani al'amari ne da ya fi rana ma bayyana, in ji Shehu Tijjani. Yace kama huwa ma'lumun fi istiqra'ati shar'i, kamar yadda yake a cikin abin da shari'a ta tabbatar, wa usulihi shaidat bihil atharu sahiha, hadisai da dama sun zo sun bayyana falalan alqur'ani. Sai ya ce falalan alqur'ani min haisiyatayn, alqur'ani ya shige wa komai ta ɓangare biyu. Na farko, kaunuhu kalami zati almuqaddasati almuttasifati bil azmati wal jalali, kasancewan qur'ani maganan zatin Ubangiji wanda zatin nan ta sufanta da girma da ɗaukaka, don haka qur'ani ya shige wa kowa ta nan. Haisiya ta biyu ya ce ma dalla alaihi minal ulumi wal ma'arif wa mahasinil adabi, abin da qur'ani yayi nuni akai na ilmai da saninnuka da mahasinul adabi, qur'ani ya shige wa kowa ta nan. Sai ya zo ya ce to a nan nan nake so da Allah ya ku ba da hankali ku ji sosai. Magana Shehu Tijjani yana magana akwai, na'am, akwai wanda Shehu Tijjani yana magana ka karanta salatul fati ko ka karanta salatin annabi a haƙƙin wannan mutumin ya fi ka karanta qur'ani. Ga maganar yanzu zan karanta. Shehu Tijjani sai ya ce a wannan falala na qur'ani guda biyu za a ciro haisiyar salatul fati, a wannan za a ciro mutane huɗu.
Mutane uku na farko, sai Shehu Tijjani ya ce akwai mutumin da ya karanta Qur'ani, ya san Qur'ani, ya san ma'anar da Qur'ani yake, yana shiga ya gano saboda yana da idan.